Dukkan annabawa, bai takaitu da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, dukkan anbiya'ullah Allah ya tsarkake su daga irin wannan. A samu Allah ya bar wani tabo a jikin wani kaka daga kakanninsu wanda mutanen da za a aiko su zuwa gare su su zama suna iya kallon wannan annabin da wancan taban, babu shi. Shi sa manzo Allah ya ce ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. Babu yadda za a yi kuma iyaye da kakannin manzo Allah su zama zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu sai sun kasance suna kan addini mafi zamowa tsatsar kan addini. Wannan shine sirrin da Sayyidina Abu Talib yake yin waɗannan baitoci, yake cewa walaqad alimtu. Kaga yana da wani sabiqul ilmi kenan, yana da wani me sabiqul ilm. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Saboda shi suke jira, suna rayuwa ce ta intizar kakannin manzon Allah. Kai ba kakannin manzon Allah ba, gaba ɗayan Larabawan da suka zauni garin Makka da waɗanda suke kewayenta, dukkaninsu a asali suna intizaru ar-rasul ya'ti min rabbil alamin, wanda har wasu ma sun taso sun zo sun makocace su su taya su wannan intizar ɗin, domin su jikokin Annabi Ismaila ne. Annabi Ismaila kuma shi yake ɗauke da ahadin Annabi Ibrahim a wannan kwari. Dalilin da yasa ya kawo shi ma kenan. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in. Saboda haka kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar da Imamu Ja'far Sadiq yake cewa ba wanda ya haifi ma'aikin Allah sai ɗayan mazaje biyu, annabi ko wasiyin annabi, annabi ko me ko wasiyin annabi. Musulmi ga baki ɗayansu sun yi itikadi cewa akwai annabawan da ba a yi musu izini ma su kira kowa ba, kawai su zauna a cikin mutanensu. In wani annabi wanda aka yi masa izini ya kira mutane ya zo, to su gasgata shi. Wannan sai zama shine su kuma takalifinsu da wazifarsu, saboda su ingiza mutane su yi imani da shi. Su su zauna tsakanin mutane muhtaramun, masu mutunci, masu girma, masu kamala, mutane su san su da wannan kamala ɗin, ba tare da sun kira mutane zuwa ga addinin Allah ba. Da kaman irin abin da ya faru da yawa a cikin annabawan Bani Isra'ila, suka zamto wasu suna zuwan jiran zuwan Annabi Musa, wasu suka zamto suna jiran zuwan Annabi Isa domin su zo su gazgata shi. To saboda haka in an samu annabawa ma sun zamo samitun, wanda ba sa kira, to ina kake tsammani kuma waɗanda suke ausiya wal anbiya? Saboda lokacin ba na kiran ba ne, wanda zai yi kiran zai zo ya fasa kwan, ana jiran sai ya zo tukunna, saboda izinin yana hannunsa.